God is so good. God is so good.
Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 20 ga watan Oktoba, shekara 2021. Kan jawabinmu ya ce ladan biyayya, ladan biyayya, inda aka ba mu karatu kuma yana daga Ishaya Sura 1 aya 18 zuwa 20. Ishaya Sura 1 aya 18 zuwa 20. Ubangiji ya ce, yanzu fa bari mu daidaita al'amuranmu. Duk kun yi jawur da zunubi, amma zan wanke ku ku yi fari fat kamar auduga. Zai yiwu zunubarku ya sa ku ku zama jawur, amma za ku yi fari fat kamar farin ulu. Idan za ku yi mini biyayya kaɗai, za ku ci kyawawan abubuwa da ƙasa take bayarwa. Amma idan kuka ki, kuka rena ni, mutuwa ce kadararku. Ni Ubangiji na faɗi wannan. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Nasin da aka ba mu a kan jawabin da ya ce albarkan ladan biyayya. Nasi na daga inda muka yi karatu a Ishaya Sura 1 aya 19. Wato haddacewarmu tana daga Ishaya Sura 1 aya 19. Haddacewa na nan kamar haka: idan kun yarda kuma kuka yi biyayya, za ku ci alherin ƙasar. Ishaya Sura 1 aya 19. Idan kun yarda kuma kuka yi biyayya, za ku ci alherin ƙasar. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin da za a mori wannan a cikin sunan Yesu. Amin. Bari mu ji fassarar sako. Kaunataccen Ubangiji, rashin biyayya shine babban shamaki tsakanin mutum da Allah. Wato abin da yake hana, yake raba tsakanin mutum da Allah shine rashin biyayya, wato shamaki kenan. Allah yana so ya taimaki kowa, amma rashin biyayya yana hana mutane da yawa samun taimakon Allah. Littafi Mai Tsarki a Karin Magana Sura 1 aya 24 zuwa 26. Karin Magana Sura 1 aya 24 zuwa 26 yana cewa, ina ta kiranku, ina gayyatarku ku zo, amma ba ku kula ba, ba ku mai da hankali gare ni ba, kun ki bin shawarina duka, ba ku yarda in gyara kuskurenku ba. Saboda haka, a lokacin da kuke shan wahala, zan yi muku dariya, zan yi muku ba'a lokacin da razana ta afko maku. Kaunataccen Ubangiji, Allah yana kira gare kaunatattu yau don a tuba daga kowane irin rashin biyayya da ake aikatawa. A zo wurinsa da kowane irin tawali'u, domin duk wata masifa ko bakin ciki da ake sha ya zama tarihi, wato ya wuce. Ubangiji yana cewa, ku zo yanzu mu yi shawara. Muna karanta Ishaya Sura 1 aya 18 kenan. Ishaya Sura 1 aya 18 ya ce, ku zo yanzu mu yi shawara tare, in ji Ubangiji. Ko da zunubanku sun yi kamar mulufi, za su yi fari kamar dusar kankara. Ko da sun yi ja kamar ja, za su zama kamar ulu, wato za su zama fari fat kamar ulu. Kaunataccen Ubangiji, Yesu Almasihu ya ce, ku zo gare ni dukanku masu wahala. Wato muna karanta Matthew Sura 1, Sura 11 aya 28 zuwa 29. Matthew Sura 11 1 aya 28 zuwa 29, Yesu Almasihu ya ce, "Ku zo gare ni dukanku masu wahala," wato masu nauyin kaya, masu fama da kaya masu nauyi, ni kuwa zan ba ku hutawa. Ku ɗauka makanku kankiyata, ku koya daga wurina, domin ni mai tawali'u ne, mai kaskantar da zuciya, za ku samu hutawa ga rayuwanku. Kaunataccen Ubangiji, idan aka kasance ana gwagwarmaya da zunubi, da zunubin rashin biyayya, ina roƙon kaunatattu yanzu a daina irin wannan gwagwarmayar, saboda ba za a iya taimakawa kai ba game da wannan ba, wato mutum dan kansa ba zai iya yin nasara akan zunubi ba. Amma Yesu kaɗai, shi wanda ɗan Allah ne, rayayye ne, shi kaɗai ne wanda ya iya taimakawa. Abinda kawai za ku yi shine a mika rayuwa ga shi wannan Yesu Kristi cikin tuba ta gaskiya. Idan muka dubi Littafi Mai Tsarki, Yahaya ta Fari Sura 3 aya 8, Yahaya ta Fari Sura 3 aya 8 ya ce, "Wanda ke aikata zunubi na Shaiɗan ne, gama Iblis yana yin zunubi tun daga farko. Domin wannan Ɗan Allah ya bayana, domin ya rushe ayyukan Shaiɗan." Kaunataccen Ubangiji, yin nazarin Littafi Mai Tsarki a hankali zai nuna mana lada mai daraja na biyayya da kuma mummunan sakamakon rashin biyayya. Wato idan muna binciken littafi a hankali, za mu fahimci menene abu mai kyau da za mu yi mu mori lada. Haka kuma za mu ga misalin duk wani abin rashin biyayya yanda yake kawo hukunci. Masoyan Ubangiji, kuna so ku ci gaba da cin alherin ƙasa? Sannan ku daina yin tunani na zunubi. Wato idan ana so a mori alherin ƙasa, a zama masu aikata adalci. Ku yarda, ku furta kuma ku bar duk wani aikin rashin biyayya ga maganar Allah. Haka nan kuma zai zamanto da kyau, wato Ubangiji zai kyautatawa duk wanda ya furta zunubi ya kuma guji zunubi da rashin biyayya. Bari wannan ya kasance haka a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Maganar addu'a, wato inda an mai da hankalinmu a yau addu'a ce, kuma wannan addu'an yana nan kamar haka: Ya Uba, ina roƙonka ka yi mini jinkai, ka taimake ni in yi biyayya gare ka a kowane lokaci, sunan Yesu, cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Maimaitawar addu'a: Ya Uba, ina roƙonka ka yi mini jinkai, ka taimake ni in yi biyayya gare ka a kowane lokaci, a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a shekara yana daga Tarihi Sura 16 har zuwa 20. Tarihi ta Farko Sura 16, 17, 18, 19 har zuwa 20. Karatun Littafi Mai Tsarki a shekara, Tarihi ta Fari daga 16 har zuwa 20. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya ba mu alheri domin mu ji jawabinsa a wannan rana akan ladan biyayya. Bari mu koyi biyayya, mu zama masu yin biyayya domin mu mori wannan lada a cikin sunan Yesu Kristi. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan rana ya zama rana mai albarka, mai alheri, a more ta cikin wadata da albarka. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za mu sake jin Wata fasara. Wassalam.
In the name of the Lord. Menene zan baka masoyina, domin ƙaunarka zuwa gare ni? Menene zan baka mai cetona, don alherinka zuwa gare ni? Yabo na zuciya, yabo na zuciya, yabo na zuciya, na baka, na baka, na baka, na baka. Yabo na zuciya, yabo na zuciya.